Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 27, wanda Aishat da Kalisa Daidar suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Baki Aisha ta taɓe, ba wai don ta yarda da abin da Batul ta faɗa mata ba, ita ma ta kawai ta juya ta ci gaba da sauraron lakca. Batul dai na zaune a ajin ne amma gaba ɗaya zuciyarta ba ta ajin, ba ta san ma dalilin da yake sa ta damuwa ba. Har suka gama lakca ba ta ɗau komai ba daga cikin lakcar da suka yi. Jiki a sanyaye ta miƙe suka fito daga hall ɗin. Samantha ce ta ce, ya kamata mu je mu ci abinci don ni yunwa nake ji. Bayan haka sai mu tafi gida don yau mun gama kenan. Ta faɗa tare da ɗan yin tsalle. Dariya duka sauran suka sa amma ban da Batul, saboda ita gaba ɗaya hankalinta ma baya wajen, bata san me suke cewa ba. Sai da Samantha ta sa hannu a fuskarta ta fara karkaɗa mata hannu ta ce, ba kya ji ne? Sannan ta dawo daga tunanin da take ta ce musu, za ku iya tafiya, ni zan biyo ku daga baya. Zan yi wani abu ne. Aisha dai bata ce komai ba, ta yi gaba abinta, haka ma Samantha tare suka tafi. Suna tafiya ita ma ta juya ba tare da ta san inda za ta ba. Wani waje ta hango duk bishiyoyi ne, wajen kuma shiru ne. Ba tare da wani tunani ba ta je ta zauna abinta. Ta fiddo da littafi kamar mai shirin karatu, sai dai ita kanta ta san ba karatun za ta yi ba. Abu Turab da Ajidda kam tun da suka fita airport suke abu ɗaya. Da ƙyar ta samu kujera, shi ma ɗin ba first class ba, amma ta ce ta ji ta gani za ta yi maneji. Saboda uwa ta fi komai. Haka dai ta yi ta takura Abu Turab ɗin. Wayan shi da ya ciro daga cikin aljihu don duba ƙarfe nawa ya tuno mishi da Batul. Ba ɓata lokaci ya shiga neman lambar David, ganin zai kai yamma bai dawo ba kuma bai ba ta wayan ba. David na ɗaga Abu Turab ya ce mishi, kana ina? David ya ce, ai na ajiye ta a makaranta. Yanzu na tafi na karɓo wasu takardu ne. Ɗan iska ya furzar daga cikin bakinsa. Ya ce, ta gaya ma lokacin da za su gama ne yau? David ya ce, a'a, ba ta gaya min ba. Abu ya gyaɗa kai ya ce, ok, to ya kamata ka bar wannan wajen ka je makarantar. Ka jira ta gama sannan sai ka dawo da ita gida. David ya amsa da ok sir, daga nan ya kama hanya ya koma makarantar su Batul. Inda ya sauke ta nan ya je ya kafa motarsa. Tun da ya je yake zuba ido ko zai ganta amma shiru. Tun wajen ƙarfe 10:30 yake makarantar, gashi har 1 ta yi babu Batul. Har lecture hall ɗinsu sai da ya riƙa bi yana yi musu bayaninta, amma ba kowa ya tabbatar mishi da sun gama lecture ɗinsu na yau. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira Abu Turab ya ce ya je bai ganta ba. Cewa ya kwantar da hankalinsa ya sake zuwa ya dubo ta. Sau biyu yana komawa amma ba ta nan har wajen ƙarfe 4. Sai lokacin hankalin Abu Turab ya fara tashi. A Jidda na lura da shi sai dai bata ce komai ba. Sallama ya yi mata daga ƙarshe ya ce zai tafi sai sun yi waya. Ta wani haɗin rai ta ce, ban gane ba Aliyu, a kan wata can za ka tafi ka bar ni jirginmu bai tashi ba. Ita ɗin yarinya ce da ba za ta iya kula da kanta ba, duk za ka wani tada hankalinka haka? Ya ɗaga kafaɗa don baya son su rabu da faɗa ya ce, ki yi haƙuri kin ji, wani takardu ne zai kai min ofis so suna gida, kuma wai ta kulle gidan da mukulli shi ya sa kika ga na takura shi ya nemo ta. Tsaki a Jidda ta ce, to gidanta ne da za ta kulle da mukulli, kuma ma wa ya ba ta mukullin? Haƙuri kawai ya ba ta, ya murmushi ya ce, to yi haƙuri mai gida. Turo baki ta yi dariya ya ce, kar ki damu kin ji, yanzu zan dawo ba da ɓata lokaci ba. Binsa ta yi da kallo har ya ɓace mata kafin ta lumshe ido ta sauke ajiyar zuciya. Allah kaɗai ya san irin son da take yi ma Aliyu, kuma insha Allah nata ne shi ɗin ita kaɗai. Abu Turab kam direct makarantar ya wuce daga airport ɗin. Har ya gama zagaye a makarantar babu Batul. A gajiye ya dawo gida lokacin 5:30, ido ya lumshe ganin abincin da ta jera tun safe a kan dining ba a taɓa ba. Sai lokacin ya tuna da zancen abinci. Ya san dai ba za ta.
Ba za ta ɓata ba, amma haka kawai ya kasa samun nutsuwa a cikin zuciyar shi. Batul kam na zaune a wannan wajen har ƙarfe 4:15. Sai wajen ya yi mata daɗi har ya sa ta manta da damuwar da ke ranta. Sai kallon tsuntsaye take yi suna ta shawaginsu a kan bishiyoyi da sauran abubuwa. A lokacin ne ta duba ta ga 4:15. A razane ta miƙe ta tattare kayanta ta fito daga gun. Ta san dan ba ta sallah ne shi ya sa time ya ƙure mata har haka ba ta sani ba. Rana har ya kusa faɗuwa lokacin. Tafiya kawai ta shiga yi har ta iso department ɗinsu, ta tsaya tana kalle-kalle, ba ta ga kowa da ta sani ba. Haka kawai ta ji hawaye sun cicciko mata. Ta nufi hanyar gate a sanyaye za ta je ta hau taxi ya kai ta gida. Tafiya take yi tana share hawaye. Har wani dishi-dishi take gani a idonta. Dab da bakin gate ta ji mota tana yi mata horn. Matsawa ta yi ta ba shi hanya ta koma gefe ta ci gaba da tafiya. Ta ji horn ɗin ya daɗa ƙaruwa. Fatima ta ji an kira, a tsorace ta juyo tana kallon mai kiranta. Fakin ya fito ya zo ya same ta inda take a tsaye. Fuskarta ya gama dubawa sannan ya ce mata, "Ke wai ko da yaushe cikin kuka kike?" Ɗago idonta ta yi ta kalle shi ta ce, "Da ni kake magana?" Dariya tambayar ma ya bashi ya ce, "Me ya faru baki tafi gida ba tun ɗazu? Na ga kun gama lecture tun ƙarfe 10." Shiru tai bata ce mishi komai ba. Tambayan ta ya sake yi, jin ta yi shiru ya ce, "Ina za ki yanzu?" A hankali ta ce mishi, "Gida." Ido ya zaro ya ce, "Da kanki za ki tafi gida? Ai na ga baki saba tafiya da kanki ba. Me kika zauna yi a school ɗin har kika kai wannan lokacin?" Kai kawai ta girgiza musu, ya juya zai koma mota ya ce, "Bari na kai ki." Ba musu ta shiga gaba yana biye da ita a baya. Shi da kanshi ya zaga ya buɗe mata ƙofa. Wani ƙanshi ne mai daɗi ya yi mata sallama. Ido ta lumshe ta jingina da kanta a jikin kujera. Hamdala ta dinga yi a ranta. Don dama tsoron shiga taxi take yi. Sai da ya fita gate ɗin ne ya juyo ya dube ta ya ce mata, "Ina zan kai ki?" Sai a lokacin ta buɗe idonta ta ce masa, "George Street za ka kai ni, number 15." Daga nan bai sake cewa komai ba ya hau hanya. Waya Abu Turab ya buga Mr. Steven akan dalilin da ya sa har yanzu Batul ba ta dawo gida daga school ɗin ba ma kuma ba ta can. Daga nan ya shiga ya yi wanka ya canja kayan da ke jikin shi. Komai bai shafa ba ya sake ɗaukan key ya yi waje. Yana zuwa bakin ƙofa ya ga wata baƙar mota ta shigo compound ɗin. Sai da motan ya wajen 2 minutes da parking tukunna mai shi ya buɗe ya fito. Ajiyar zuciya ya sauke ganin Batul ta fito cikin motar. Kawai ya maida hannuwansa cikin aljihu yana kallon ta. "Thank you," ta ce wa Shahid tana kallon shi. Sam bata lura da mutum na tsaye ba sai da ta juyo za ta shiga gida. Gabanta ne ya ba da sautin dam ganin Abu Turab a tsaye a bakin ƙofa ya zuba mata lumsassun idanuwan shi ko ƙiftawa bai yi ba. Ga shi ya wani haɗe rai. Dakewa ta ita a dole tana fushi ta ci gaba da ƙarasowa. Sai da ta zo dab da shi ta kasa ɗaga ƙafa ganin yadda idon shi ya canja kala yana kallon ta da su. Shi kam Shahid tuni ya bar compound ɗin ba tare da ya lura da Abu Turab ba ma. A hankali Batul ta ce, "Ina yini?" Bai amsa ba ya kama hannunta suka nufi cikin gidan fuskarsa a ɗaure. Gabanta ne ya dinga faɗuwa har suka shiga falo. Kulle ƙofar yayi ya juya yana facing ɗinta ya ce, "Daga ina kike?" Sunkuyar da kai ta yi ta ga alamun da gaske yake mata tambayar. Murya can ƙasa ta ce, Daga makaranta mana." Wani tsawa ya daka mata ya ce, "Zan mare ki idan kika ce min daga makaranta kike." Ya kuma maimaitawa ya ce, "Daga ina kike? Kuma waye ya kawo ki gida ya ajiye ki yanzu?" Hawaye ne ya zubo idonta har lokacin ba ta ɗago kanta ba. Haɗe rai Abu Turab ya yana mata wani mugun kallo ya ce, "Kin fi son ki ji duka kenan ko? Na miki wani abun ne da kike min kuka? Waye ya sauke ki a mota na ce?" Share fuskar ta yi ba tare da ta ɗago kai ba ta ce, "Abokina ne." Yana mata wani irin kallo ya ce, "Aboki? Mace ko namiji?" A taƙaice ta ce, "Namiji." Wani zaro ido ya cikin tsawa ya ce, "Da aurena a kanki kika hau motar wani ƙato kenan ko? Mahaukaciyar ina ce ke?" Wani takaici ne ya rufe ta da wasu hawaye suka dinga zubo mata. Ba ta san lokacin da ta mayar masa da amsa ba ta ce, "Oh, ashe ka san da aurenka a kaina, to ai ni ban san da haka ba. Na yi zaton wacce ka raka airport ne Kaɗai aure yake a tsakaninku. Tana kaiwa nan ta nufi stairs ta bar su a wajen a tsaye. Binta ya da kallo baki buɗe har ta haura sama, sai kuma ya shafa kai yana murmushi ya koma cikin falo ya zauna. Ba dai kishinsa Batul take ba. Shi a zuciyarsa ya san hakan ma sam ba za ta yiwu ba, don ya san ba son shi take ba. Batul kam tana shiga ɗaki ta jefar da jakar hannunta ta zamanta a gefen gado. Sai dai banda haushi babu abin da take ji, zuciyarta kawai zafi take mata. Ta fi minti 10 a zaune kafin ta miƙe ta rage kayan jikinta ta shiga toilet. Warm shower ta sakar ma kanta. Ta kusa minti 15 a bayin sannan ta fito ɗaure da towel. Gaban mirror ta nufa ta yi shafe-shafenta. Za ta ɗauki kaya a closet ɗinta ne ta ji wayarta na ringing, juyawa ta yi ta koma gaban mirror ta ɗauki wayar. Ganin mai kiran ne ya sa ta yi murmushi. Ta ɗaga tare da sallama ta ce, "Amma ina yini?" Maimakon ta ji murya Amma sai ta ji muryar Anty Amna. Daga ɗaya ɓangaren Anty Amna ta ce, "Kina ji na, Batul?" A ɗan kunyace Batul ta ce, "Ina ji anty, ina yini?" Don kunyar matar ita take ji ko sosai ma kuwa. Anty Amna ta ce, "Lafiya lau Batul, ya kuke gaba ɗaya?" Batul ta ce, "Lafiya muke anty." Anty Amna ta ce, "To madalla, cikin kayan da aka kawo miki kin ga wani abu da aka nannaɗe?" Batul ta ɗan yi shiru tana tunani. Anty Amna ta ce, "Shi kaɗai ne ƙarami a cikin kayan?" Batul ta ce, "Eh, na gan shi anty." Anty Amna ta ce, "Yauwa, kin buɗe kuwa?" Girgiza kai Batul ta yi kamar tana ganin ta ta ce, "A'a anty. Ina ce turare ne ma ai." Anty Amna ta ce, "A'a, ba turare ba ne, maza ɗauko yanzu ki buɗe na miki bayani." Zaro ido Batul ta yi tunawa da ta yi, ai duk kayan na can gidan. Ta ce, "To anty, bari in ɗauko." Ajiye wayar ta yi ta fita da sauri ta sauka falo. Abu Turab na zaune har lokacin ya jinginar da kai jikin kujera idonsa a lumshe. Ta wani haɗe rai ta tsaya a gaban shi ta ce, "Ya Abu, Anty Amna ce ta kira ni wai za ta min bayanin wasu daga cikin kayan da aka kawo min kuma ba sa nan ai." A hankali ya buɗe ido yana kallon ta. Gyara zama ya yi da sauri ya ci gaba da kallon ta. Jin ya ƙi cewa komai ta ce, "Ga fa wayan nan har yanzu ba ta katse ba, ni ban san me zan ce mata ba." Ko kaɗan bai san ma abin da take cewa ba, ganin haka ya sa ta yi saurin kallon kanta ta ga me yake kallo. Wani ƙara ta saki gani ashe towel ne kawai a jikinta har lokacin. Ta juya da sauri za ta bar wajen ya yi saurin fusgo ta ta faɗo kan shi. Tsorata ta yi ta shiga tura shi za ta miƙe ya ƙi sakinta. Ta ce, "Ya Abu, don Allah ka ga fa waya har yanzu ba ta katse ba." Ba ta rufe baki ba ta ji bakinsa a cikin nata. Tsayawa ta yi na wasu 'yan daƙiƙu kafin ta fara kokawa da shi duk ta ruɗe, shi kam bai san ma tana yi ba. Kafin ka ce me wannan sai ga su a ƙasa. Nan jikinta ya ɗau rawa tana hawaye. Danna bel ɗin da aka yi ne ya sa ya sake ta da sauri, ita ma ta miƙe a gigice ta koma baya. Don a jidda ce kawai ta faɗo mata. A tare suka miƙe, ita ta nufi sama da sauri shi kuma ya nufi gun ƙofa. Murɗe ƙofar ya ga direbansa ne David. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shi kenan David, ta dawo ɗazu." Batul kam ɗaki ta shige ta fashe da kukan da bata san dalilinsa ba ma. Wayarta ta ɗauka ta ga Anty Amna ta kira ya fi a lissafa. Wani kiran nata ne ya kuma shigowa, ta ɗauka da sauri ta fara kame-kame. "Anty, ki yi haƙuri, dama na je ina dubawa ne. Ga shi nan na gani." Anty Amna ta ce, "Yauwa, to kin buɗe?" Zaro ido ta sai kuma ta ce, "Eh, na buɗe." Da sauri ta juya jin an murɗe ƙofar ɗakin. Abu Turab ne ya shigo, sunkuyar da kai ta ci gaba da sauraron Anty Amna. Ganin ya nufo ta ta bar wajen da sauri ta koma can ƙarshen ɗakin. Bin ta yi. Ta kuma barin wajen da sauri ta ga ya kuma biyo ta, kamar za ta yi kuka ta sake kallon shi. Ga shi ko kaɗan ba ta ma gane bayanin Anty Amna ba. Shi kan murmushi kawai yake yana kallon ta. Ta haye kan gado shi ma ya bi ta. Ruɗewa ta yi jin Anty Amna na cewa, "Hello Batul, kina ji na?" Kai ta shiga gyaɗawa tana komawa baya ta ce, "Eh anty." Fusgo ta yi ta faɗo kansa, ba ta san lokacin da ta ce, "Wayyo yaya Abu, ka yi haƙuri please." Anty Amna da ta saki baki ta ce, "Me haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Anty Amna, yaya Abu ne ya ƙi ya bar ni na ji me kike cewa." Anty Amna ta ce, "Ji min fitsararre, da Allah ka fita ka ba mu waje." Abu Turab ya danne dariyarsa don ya ji ta sarai ya rungumo Batul jikinsa ya ce, "To anty, sorry, na tafi." Lamu.
Lamo Batul ta yi gabanta na faɗuwa. Anty Amna ta ce, ya tafi? A hankali ta ɗago kai tana kallon shi, ya mayar da kanta ƙirjinsa ta ce, eh anty. Kunnensa ya kai daidai nata don jin me Anty Amna take ce mata. Anty Amna ta ce, yauwa, wannan garin maganin da kika gani mai yawa da madara za ki dinga haɗawa ki dinga sha, shi kuma ɗayan da zuma za ki haɗa. Kina ji na ko? Batul ta ce, eh anty, na me? Anty Amna ta yi dariya ta ce, zai wasan miki da fata ne ki yi haske abinki, kin ji? Sannan kuma akwai aya da dabino da aka haɗo miki shi a cikin kayan, sai a siyo miki kwakwa ki dinga haɗawa kina sarrafa shi. Na gaya kamar yadda na gaya miki, kin ji? Ki mai da shi abin shanki. Sannan ki zama mai yawaita shan kayan itatuwa, kin ji? Daga nan Batul ta fara gane inda zancen Anty Amna ya fara nufa. Ta ji wani mugun kunya ya rufe ta, ga Abu Turab yana sauraron Anty Amna shi ma. A hankali ta ɗago kai tana kallon shi, ta ga kallon ta yake yana murmushi. Tura shi ta yi ta mayar da wayar ɗaya kunnenta. Shi kuma ba abin da yake, kawai sai dariya ciki-ciki ya kai kunnensa inda ta mai da wayar. Babu yanda ta iya, haka ta tsaya yana sauraron duk abin da Anty Amna take gaya mata. Kunya duk ya bi ya ishe ta. Ita kanta Anty Amnan tana yi ne tana jin nauyin wasu abubuwan. Can dai ta ce, bari dai zan miki text na gaya miki. Da sauri Batul ta ce, to anty. Bari in kai ma Amma wayar ku gaisa ko? Batul bata iya cewa komai ba ta bar wajen. Har bayan wasu 'yan mintuna ta ji muryar Amma. Suka gaisa, Amma na tambayar ta gida, ta ce, lafiya lau Amma, ina Farida? Amma ta ce, tana nan lafiya 'yata. Ina yayar taki? Shiru Batul ta sai kuma ta ce, ai ta taho Najeriya ɗazu. Sake ta Abu Turab ya da sauri yana kallon ta. Irin kallon me yasa za ta faɗi hakan. Amma ta ce, haba, lafiya dai ko? Batul bata damu da kallon da Abu Turab ke mata ba ta ce, wai mumunta ce ba ta da lafiya. Amma ta ce, ayya, ai kuwa ba mu sani ba nan. Gobe zan je in Allah ya yarda in je in dubo ta, Allah ya sauwaƙe. Batul ta ce amin. Amma ta ce, ina abun fa? Batul ta ɗan kalle shi sannan ta ce, yana falo. Amma ta ce, to ki dai mai da hankali a karatunki, kin ji 'yata? Ki kula da tsaftar jikinki da na ɗakinki, Allah ya yi muku albarka. Batul ta ce amin amma, na gode. Nan suka yi sallama, Batul ta ajiye wayar. Yana mata wani irin kallo ya ce, na aike ki ki sanar mata cewa matata ta taho Najeriya ne? Ƙoƙarin sauka Batul ta shiga yi daga kan gadon ya fusgo ta, ta fashe da kuka ta ce, don Allah ya Abu ka bari na sa kaya please. Ɗan murmushi ya yana kallon kyakkyawar fuskar ta ya ce, wai me Anty Amna take yi miki bayani ne a kai? Da sauri ta ɗauke kai ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta ta ce oho. Ya buɗe ido ya ce, oho ma za ki ce ko? Me amfanin waɗannan ayar da aka kawo miki da wani kwakwa da wani waye ki dinga sha? Kamar za ta yi kuka ta ce, wayyo ni ma ban sani ba fa. A hankali ya ɗaura bakinsa a kan wuyanta, wanda hakan sai da ya sa jikinta ya ɗau rawa. Murya can ƙasa ya ce, to in faɗa miki na menene ni? Rikicewa ta yi ta ce, no, ni ba na so. Ban ce ka gaya min ba. Ya ce, to ma'ana kenan hakan kin san menene? Oya to ki faɗa min kar na nuna miki abin da take nufi. Ta fashe da kuka ta ce, ni dai Allah ban sani ba, kawai ka rabu da ni. Cikin sassanyen murya take ce mai, ya Abu da gaske nake fa, na gaya maka ban sani ba. Ya ce mata, to ai shi ne zan nuna miki abin da take nufi. Girgiza kai ta ta shiga hawaye. Murmushi ya yi ganin ta buɗe ido don dama hakan yake so. Murmushi ya yana kallon ta cikin sassanyen murya ya ce, za ki gaya min ma'anar tsoron nan nawa da kike nan gaba. Miƙewa ya nufi ƙofa ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo zuciyarta na bugawa. Bayan Amma ta gama waya da su Batul, Amna ta juyo ta dube ta ta ce, mahaifiyar Hauwa ba ta ji daɗi ba wai. Da mamaki Anty Amna ta dubi Amma ta ce, wace Hauwa? Amma ta ce, a Jidda mana, matar Habu. Baki Anty Amna ta taɓe ta ce, au, Allah ya ba ta lafiya, ta ci gaba da abin da take yi. Amma ta ce, ka ji min yarinya, to fa har Hauwan ta taho wai yau. Kin ga kenan jikin ya yi tsanani, ai ba za a dakata halinta ba.
Auren ɗan uwanku ne a kanta ai, don shi za ku yi ba don ita don halinta ba. Anty Amna ta ce, "Amma ban ce komai ba, addu'a na yi mata." Amma ta ce, "Kin dai ji. Tun wuri ku gyara halin nan naku." Da murmushi Anty Amna ta dubi Amma ta ce, "Allah ya ƙara nisan kwana Hajiya Amma. Yadda kika ce haka za a yi." Hararta Amma ta yi ta ce, "Tashi ki koma gidanki. Na san su Nawal da babansu suna can suna jiranki." Girgiza kai ta ce, "Amma kullum sai kin kora ni in na zo gidan nan. Can ma in babansu na nan babu ruwansu da ni, shi ma haka. Tare suke yi min komai nasu ba sa sani. In kuma a can ne baya nan har rasa yadda zan yi da su nake yi. Shi ya sa nake zuwa gidan nan, amma kullum sai an kora ni." Amma ta ce, "Da ba kya barin su ai da za su dinga saka ki a cikin al'amuransu. Ni yanzu ki tashi ki shirya ki tafi gida, ki tafi gida kawai. Ni ma yanzu zan shirya a kai ni gidan su Hauwa in ji ya jikin mahaifiyar tata." Miƙewa Anty Amna ta yi tare da zura gyalenta ta ce, "Amma kin ga sai mu je tare mu duba ta. Ko na koma babu abin da zan yi musu in ban da wahala da za su tara min." Amma ta ce, "A'a, ban yadda ba. Kama hanya ki koma gidanki. Sun fi buƙatar ki fiye da zuwa gaisuwan da za ki je. Ni ma da direba zan je yanzu in dubo ta. Daga baya sai mu koma da Abi." Kamin Amma ta gama magana Anty Amna ta shiga dialing ɗin namba a wayarta. Ana ɗauka ta ce, "Hello honey. Za mu je mu duba maman matar Abu Turab tare da Amma. Ba ta ji daɗi ba. Na san za ku yi missing ɗina amma yanzu yanzu zan dawo, ba wani daɗewa zan yi ba. Allah ya ba ta lafiya ita kuma ki gaishe su." Tafiyanta Amma ta yi don ta san halin Amna. Sama ta haura daga nan. Anty Amna ma dariya ta yi ta bi ta a baya. Ba su jima da hawa ba suka sauko, Anty Amna na riƙe da key ɗin mota. Tare suka je har gidan su Ajidda a Wuse 2. A bakin gate ne suka tarar da masu gadin su Ajidda. Da sauri ɗaya daga cikinsu ya taso ya fara musu magana cikin Hausar shi da ba fitowa take ba. "Sannunka da zuwa Hajiya," ya ce musu. "Kun zo wajen Hajiya ɗaya da ke ciki ne?" Kai Anty Amna ta gyaɗa mishi tare da cewa eh. Kamar jira yake ta gyaɗa kai ya fara zuba. Ai Hajiyan ciki ɗin ma ba ta nan, kwanan shi 2 kenan. Ɗaya antin ne ya fara tafiya tun da ya daɗe, sai kwana 2 kenan suka wuce. Sai babban Hajiyan shi ma ya tafi. To tun rana ɗin har yanzu ba su dawo ba. Alhaji ne kawai yana nan sai masu yi mai aiki a cikin gidan. Su ma 'yan iska ne gaba ɗayansu. Tun da Hajiya babba ya tafi ba su ba mu abinci a ciki. To muna son Hajiya ya dawo ne. Don Allah ka yi mishi waya ka ce Mangal ya ce ya dawo. Hannu Anty Amna ta ɗaga mishi tana dariya saboda wannan gwarancin da yake mata. Ta tabbata Hajiyar gidan nan fa nake nufi. Ta nuna mishi gidan su Ajidde. Juyawa ya dubi gidan sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, "Eh, shi ne gidanmu ɗin ai. Kuma gidan Alhajin namu." Sunan shi ya faɗa a TV mun ji ma lokacin Abba Ahmad Jidda. Kallon juna Anty Amna da Amma suka yi da jin bayanin mai gadin. Amma ce ta yi magana wannan karon ta ce, "Hajiyar gidan ba rashin lafiya ta aka kai ta asibiti ba?" Kai ya shiga girgizawa kamar zai faɗi ƙasa. "Hajiya bai je asibiti ba, airport ya je aka tafi aka kai shi, ya tafi garin nasu can." Da mamaki Amma take duban shi ta ce, "To Hauwa kuma fa?" Ya ce, "Ta dawo ita ma, tare suka yi tafiyan ai." Kai ya ɗaga alamar yana tunani sannan ya kalle su ya ce, Hauwan shi ma ban san shi ba ai, ba a gidan nan yake ba." Dariya Anty Amna ta ce, "To Mangal, ai Hauwan mace ce ba namiji ba, a Jidda fa muke nufi, wacce ta yi aure." Ya ce, "Oho, ai baka faɗa min anti ne kake nema ba, ai shi ɗin ma ya yi aure tuni ya daɗe."
Sau ɗaya ne tun da ya yi aure, sau ɗaya ne na ga ya dawo gida tun lokacin da ya yi auren shi. Ya tafi da miji mai kyau. Yana ba mu kuɗi in ya zo kullum mijin nata. Kai, wannan mutum da ɗan aljanna ne na ce. Kai Anty Amna ta gyaɗa ta ce mishi, "To Mangal, mun gode, in sun dawo za mu dawo mu ma." Ta ciro kuɗi daga jakarta ta miƙa mishi, godiya ya dinga yi musu yana washe baki. Suna barin ƙofar gidan Anty Amna ta dubi Amma da ke tunani ta ce, "Amma kin ji wai ba sa nan, kuma a Jidda ma ba ta zo ba. Can kuma su Abu sun ce miki ta dawo da mamarta ba lafiya. Anya wannan abin ba akwai ƙanshin gaskiya ba kuwa?" Ajiyar zuciya Amma ta sauke ta ce, "Amina, ko ni abin da na kasa fahimta kenan. Kuma kin ji fa wai ita a Jidda ma ba ta nan. To Allah dai ya tsare." Baki Anty Amna ta taɓe ta ce, "Dama can ni amma hankalina bai kwanta ba. Allah dai ya rufe asiri, amin." Suka ce amin. Ba su sake yin magana ba har suka isa gida. Sai da ta sauke Amma sannan ta yi mata sallama ta wuce nata gidan. Amma na isa gida ta buga waya Maiduguri, nan take ta ba da oda a kan a yi addu'a da saukar Alƙur'ani. Ta tura musu kuɗin sadaka don ga dukkan alama ba abin kirki ya dawo da Ajidda gida ba. Batul ta kusa minti 15 a zaune a kan gadon bayan fitarsa, ga yunwa da ta ji ta fara ji. Miƙewa ta yi daga ƙarshe tana share hawayen fuskarta ta nufi closet ɗinta. Shiryawa ta yi cikin 'yar gown mara hannu purple mai kyau. Tana ƙoƙarin fiddo da hijab za ta ɗaura kan kayan ya shigo ɗakin. Tsayawa ta yi gabanta na faɗuwa, da daɗin ƙamshin turarensa ya cika ɗakin. A hankali ta juya tana kallonsa, ta ga tsayawa ya yi a bakin ƙofar ɗakin. Ya nannaɗe hannunsa kawai yana kallonta. Maza ta yi ta ɗauke kai ta ciro hijab ɗinta ta sa. Ɗauke kai ta yi maza ta ciro hijab ɗinta za ta sa, ya ce ta ajiye. Zumburo baki ta yi ta ce, "Ni sanyi yake ji." Murmushi ya ce, "Idan baki ajiye ba, to zan yi miki abin da ba kya so." Ƙarasawa ya fusgo hannunta suka fito. Har ta fara sana'ar tata ta hawaye. Suka fita daga ɗakin suka sauka downstairs. Makullin motarsa ya ɗauka a falon sannan suka fita. Shi ya buɗe motar ta shiga sannan ya zaga shi ma nasa side ɗin ya buɗe. Sai da ya tada motar sannan ya riƙo hannunta ya fara driving. A hankali ya ce, "Kin ma ci abinci yau kuwa?" Ƙin cewa komai ta yi, murmushi yana driving ɗinsa. Har suka isa babu wanda ya ce wa kowa komai, sai murza hannunta kawai yake yi a cikin nashi. Ganin gaban gidan da ya fakin ya sa ta yin murmushi, don haka kawai take son gidan ita ɗai. Juyowa ya dube ta ganin yadda fuskar ta ya yi haske da murmushi. Hannu ya sa ya juyo da fuskar tana kallon shi, a hankali ya sauke idonta, ta sauke idonta a kan shi. Giran shi ya ɗaga ya ce, "Nan gidan matata ce, kar ki wani ji farin ciki sosai don na kawo ki." Baki ta taɓe ta haɗe rai ta janye fuskarta tare da buɗe motar ta fita. Shi ma ɗin murmushi ya buɗe ya fita. Haɗe rai ta yi tare da zumburo ɗan bakinta ta tsuke shi gaba ɗaya. Ta bar shi a nan tsaye. Sai da ta je bakin ƙofa ganin ƙofar gilas ɗin ya rufe ya sa ta tsayawa. Ta juyo za ta kalle shi suka kusa cin karo. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa za ta juya, ya saka hannun shi ya juyo da ita fuskar shi dab da nata har tana jin numfashinsa. "Me ya hana ki shiga? Ai na faɗa miki nan gidan matata ce, ni kaɗai nake da damar iya buɗe shi. Da kina tunanin kenan za ki iya buɗe shi ne?" Bakinta ta zumburo mishi ta ɗauke kai za ta juya. Hannu ya sa ya juyo da kanta yana kallon fuskarta ya ce, "Na ce miki ki yi hawaye ne?" Kai ta shiga girgiza mai da sauri don ita ma bata san tana yi ba, cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Abu, ban yi ba, ka yi haƙuri." Ita tsoro take ji don ya ce idan ta sake hawaye sai ya mata abin da ba ta so. Murmushi ya ɗauke idon shi daga kanta sannan ya jawo hannunta suka yi ƙofar gidan. Hannunta ya ɗaura a kan security lock ɗin da ke manne a jikin bangon. Ƙofar ne ya buɗe da kanshi, da mamaki ta kalle shi. Murmushi ya yi kawai tare da ɗage mata giran shi ɗaya.
Kau da kanta ta yi kamar ba ta ga abin da ya yi ɗin ba. Hannunta ya kamo cikin nashi suka shiga. Turjewa ta yi nan ta ƙi motsi, da mamaki ya juyo don ganin me yasa ta ƙi shiga. Dawowa ya yi gabanta yana kallon fuskarta ya ce, "Lafiyarki ƙalau kuwa?" Tsuke bakinta ta yi ta juyar da kai, hannun shi ya sa ya juyo da fuskar nata tana fuskantar shi ya ce, "Ki min magana mana, me ya faru?" Idonta ta buɗe ta ƙi ce mishi komai. Sassauta muryar shi ya ce, "Me ke damunki?" Sunkuyar da kanta ta cikin sanyin murya ta ce, "Ai ka ce min kar na yi farin ciki saboda nan gidan matarka ce, to me yasa kake tambaya ta me yake damuna?" Abin da ta faɗa da yadda ta yi maganar ne ya ba shi dariya amma ya dake. Haɗe rai ya ce, "To sai me, shi ne ba za ki shiga gidan ba kenan? In za ki shigo ki shigo kawai, idan ba za ki shigo ba ki daina ɓata min lokaci." Hawaye ne ya shiga taruwa a idonta. Juyawa ta za ta bar wajen ya sa hannu ya fusgo ta cak ya ɗaga ta ya rungumo ta, ƙoƙarin sauka ta shiga yi daga jikin shi. Ya sunkuyo daidai kunnenta ya ce mata, "Zan mare ki idan baki shiru ba, kuma ina miki wasa ne?" Lamo ta a jikin shi ta rintsa ido tana shaƙar ƙamshin turaren shi mai daɗi. Bata buɗe ido ba sai dai da ta ji ya dire ta akan lallausan gadon da ke ciki. A hankali ta buɗe lumsassun idanuwanta ta sauke kansa. Ya kwanta gefenta kawai ya lumshe ido, kyakkyawar fuskar shi ta tsira wa ido. Ɗauke kanta ta yi, haushin kanta ma take ji gaba ɗaya na kallon shi da ta tsaya tana yi bayan ba ma wani kyakkyawa ba ne da shi. A hankali ta sake juyowa bayan kamar minti 3, har lokacin yana kwance kuma bai buɗe ido ba. Idonta ne ya faɗa kan ƙirjin shi. Ta soma zuba mai ido tana kallon shi. Gabanta ne ya faɗi ba kaɗan ba, a hankali ta dinga jin abu yana mata yawo a cikin kanta. Rintsa ido ta yi don ba ta son ci gaba da jin abin da take ji. Samun kanta ta yi da son jinta tana kwance a jikin shi. Ita kanta ta rasa gane dalilin hakan. Ta kuma rintsa ido zuciyarta na bugawa sosai. Daidai lokacin da ya buɗe nashi idon ya juya yana kallon ta. A hankali ya murgina kusa da ita ya ɗago ta ya maida ita kan faffaɗan ƙirjin shi. Kamar wacce aka ce ta yi shiru, ta yi shiru kawai ta buɗe ta rufe idonta. A nan suka yi ta zama haka har bacci ya ɗauke su. A Jidda kam tun a airport ta yi magana da Momi ta ce mata suna Chadi. Tana sauka airport a Najeriya ta sake yin booking ɗin wani tiket ɗin da zai kai ta har can ɗin. Awanta 6 tana zaune kamin jirgi ya zo, suka tafi, ko cikin gari ma bata shiga ba. Taxi ta tara ya kai ta har hotel ɗin da su Momi suka ce mata suna nan sun yi lodging. Kai tsaye ta wuce ɗakin da suke bayan ta sallami ɗan taxi. Knocking ƙofar ɗakin ta yi, ta tsaya tana jiran a buɗe mata ƙofa. Yaya Zee ce ta buɗe mata ƙofa. Babu yabo babu fallasa suka gaisa tun daga bakin ƙofa. Momi da su Anty Zainaba ne a zaune a ɗakin hotel ɗin. Ƙarasawa ta ita ma ta zube a kan makeken gadon don tana mai da numfashi. Ta kai minti 2 a haka sannan ta miƙe daga kwancen da take tana kallon Momi ta ce, "Mom, sannunku." Sannan ta juya ta dubi Anty Zainaba da ke kallon ta ita ma. Murmushi ta yi mata tare da miƙewa tana ƙoƙarin rage kayan jikinta. "Momi, duk abin da za mu yi cikin kwana 2 za mu gama, don ya cewa ya ma zai biyo ni, don da ƙyar na samu ya haƙura bai biyo ni ɗin ba. Don haka yau da gobe za a yi komai na koma da wuri." Baki Anty Zainaba ta taɓe ta ce, "Don shi sarkin ƙwaƙwar mata sai ya biyo ki da kenan ko? Kwana 2n ma da zaki shi ne har da wani ku zo tare. Ai ko da ya zo ɗin ma babu abin da zai hana mu tahowa." Yaya Zee ce ta taho riƙe da drink da ta ɗauko mata a firij bayan ta rufe ƙofar. Zama ta tana kallon Mom ta ce, "Momi, kin san mutumin nan appointment yake badawa ko? In baka zo ba a time ɗin da lokacin ka ya wuce sai ka sake yin booking. Ku shirya mu wuce tun da wuri kamin time ɗinmu ya ƙure, mu yi asara." Ba musu su Mom aka hau shirin tafiya. Lokacin a Jidda ta fito cikin toilet ɗaure da towel har ta watsa ruwa. Ita ma shirin ta hau yi. Suna gamawa suka fito waje.
Taxi suka tara suka yi mashi kwatancen inda suke son zuwa. Babu ɓata lokaci ya faɗa musu nawa za su biya shi. Sannan suka ɗau hanya. Tafiyar awa 3 suka yi suka isa. Direba ya tsaya dab da inda suka ce mashi kwatancen. Gida ne ɗan madaidaici mai kyau, gaban shi da bayan shi kuma duk jeji ne. Da mamaki Ajidda ta juyo tana kallon su ta ce, nan ne wajen? Kai suka gyaɗa mata kawai a tare. Cewa tai ca nake wajen wannan mutumin za mu koma na kwanaki. Anty Zainabu ta cewa wa zai koma wajen munafikin nan? Ai kuɗinmu kawai ya cinye, babu wani aiki da ya yi. Kawai macuci ne, bokan ƙarya ne. Ni kam dai kawai dariya ne na ce wato abokan ma har da na ƙarya da na gaskiya. Allah ya tabbatar da mu a kan shiriya, amin summa amin. Ajidda ce ta ciro kuɗin ta baiwa mai taxi kuɗin shi. Yana tafiya suka shiga knocking. Mai gadi ne ya buɗe musu gate ɗin. Bayan ya gama yi musu tambayoyi sannan ya yi musu jagora har falon gidan. Falo ne babba, babu komai a ciki sai kafet da aka shimfiɗe da wasu fulo. Wani farin dattijo ne a zaune yana sanye da farin kaya da dogon farin gemun shi. Gefen shi kuma littattafai ne tili guda. A tare suka yi sallama sai da ya amsa musu sannan suka shiga daga ciki suka samu waje suka zazzauna. Shi ya fara musu magana kamar haka. Na san abin da ke tafe da ku baki ɗayanku. Ke ya nuna Zee ya ce, Sanato Gamji ne yake son aurenki amma yana da mata, kuma ku ba ku son zama da mai mata. Ita kuma wannan ya nuna Ajidde, tabbas akwai wani al'amari a tattare da ita mai rikitarwa da ni kaina na kasa fahimta. Abu ne babba da ya shige min duhu, na kasa gano komai game da shi duk iyawata. Kuma shi wannan abun na tare da ita ne da har ya faru. Don har ya faru ma ya ƙare sannan ya ce ba alheri ba ne ba kuma a gare ta. A tsorace suke jin bayanin malamin da abin da yake faɗa musu. Cikin firgici mom ɗin ta kalli malamin ta ce, Allah ya gafarta malam, wannan wani abu ne haka da har zai fi ƙarfinka? Mu nan mun yi maka alƙawari daga miliyan 10 har zuwa 50 za mu iya badawa in dai aikinmu zai yi yadda muke so. Allah ya gafarta malam, a taimaka a dubo mana wannan abu ne ke shirin jawo mana matsala. Wani shu'umin murmushi ya ce, ai ni ɗin nan da duk abin da kika ga ban yi shi ba a duk abin da kika yi shi ba kika ga ban yi shi ba a faɗin garin nan, to tabbas babu mai iya yi ne, don ni ke da iko ga kowane aljani da muke amfani da su. Don haka ku kwantar da hankulanku. An jima da yamma za a fara aiki. Yanzu haka masauki za a kai ku kamin yamma ta yi. Su waɗannan za a yi wa aikin kowacce ɗakinta daban, ko kuma za a haɗe ku ne a ɗaki ɗaya, ku da babu aikin da za ku buƙata. Don aikin na da son sirri sosai. Hakan kuwa aka yi. Wani ɗan saurayi ne ya kai su ɗakunan da aka umarce shi da ya kai su. ‘Yan madaidaitan ɗakuna ne masu kyau ba laifi. Zainab da Ajidda ne aka ba su ɗaɗɗaya kowannensu. Momi kuma da Anty Zainabu aka haɗe su a guda ɗaya. Sun fi awa ɗaya a haka. A hankali ya kwantar da ita daga jikin shi ya miƙe ya shige toilet. Wanka ya fito ya canja kaya, murmushi ya sa hannu cikin gashin kansa ya baje ya gyara shi ya taje. Ƙarasawa ya yi gadon yana kallon ta. Motsi ta yi tare da gyara kwanciyarta, wani nutsuwa ne da bai taɓa sanin shi ba yake zuwa mai idan ya ga Batul. Murmushi ya kawai ya juya ya janyo bargo ya rufa mata a kanta. Kanta kawai ya bari a buɗe. Key ɗin motar shi ya ɗauka kan side drawer ya fita. Idan zai iya tunawa yau kwata-kwata babu abin da ta ci. Driving ne yake yi amma gaba ɗaya hankalin shi yana kan Batul. Murmushi kawai yake yi ba tare da ya san dalili ba. Amma shi dai ya san zaman da ya yi da Batul yana sa shi jin wani farin ciki na musamman da bai taɓa jin irinsa ba. A wani restaurant ɗin da ke kusa da su ya shiga ya siyo musu abinci. Bai fi minti 30 da fita ba ya dawo, har lokacin tana bacci. Kan gado ya hau ya ɗago ta jikin shi, daidai kunnenta ya raɗa mata, "Ya kamata ki tashi kin ji?" A hankali ta buɗe limsassun idanuwanta ta sauke a kan shi, komawa ta za ta kwanta ya ɗaga ta cak ya zaunar da ita.
A tsorace ta zaro ido, abubuwan da suka faru ne ya dinga tariyo mata. Rintsa ido ta yi, ba ta son ganin shi, ga wani kunyar shi da take ji. A ranta ta gode wa Allah da ya sa ta ce mishi. A ranta ta gode wa Allah da ya sa ta ce mishi tun a lokacin ita fa tana period ɗinta ne har yanzu. Iska ya hura mata a fuska ya ce, "Tashi, tashi ki ci abinci mana, tunanin me kike?" Sai lokacin ne ta buɗe ido ta kalli inda ya zube ledojin da ya siyo mata abinci. Ce mata ya yi, "Ki tashi ki je ki fara yin brush." A hankali ta yaye bargon da ya rufa mata. Ganin cinyoyinta a waje ya sa ta yi sauri ta rufe su. A hankali ta kalle shi ta gefen ido ta ce, daga ita yake kallo yana murmushi. Zumburo baki ta ta sauko daga kan gadon ta nufi toilet, da sauri ya bi ta da kallo. Brush ɗaya kawai ta gani, fitowa ta yi ta tsaya a bakin ƙofa baki a tsuke. Ya tsaya yana kallon yadda ta tsuke bakin, a ranshi ya ce, "Wannan ta cika tsiwa." Ce mata ya yi, "Fito mana, ko tsayuwan bakin toilet ɗin ne yake miki daɗi?" Zaro ido ta yi ta ce, "Ai ba brush a ciki, guda ɗaya na gani." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Eh, da shi za ki amfani, ba nawa ba ne." Zaro ido ta yi jin abin da ya ce, ta haɗe rai ta ce, "Ni ba zan yi amfani da naka ba." Murmushi ya yi ya tashi ya isa inda take ya fusgo ta, ta fasa ihu, ya haɗa bakin shi da nata. Ya kai kusan 2 minutes a haka sannan ya ce, "Yanzu za ki iya zuwa ki yi amfani da shi." Hawayen da ya zubo mata ne ta goge bayan bayan sannan ta koma cikin toilet ɗin jiki a sanyaye. Ruwan ɗumi ta kunna za ta wanke brush ɗin, sai kuma ta yi tsaki kawai ta shafa toothpaste a ciki ta wanke bakinta a haka. A ɗakin ya ajiye abincin da ya siyo musu, a hankali ta ƙaraso ta zauna a bakin gadon. Kallonta ya ce, "Sauko ƙasa ki ci." Ba musu ta sauko ƙasa don yunwa take ji. A hankali ta dinga cin abincin har sai da ta ji ta ƙoshi. Shi kam babu abin da yake yi banda kallonta. Burge shi ta yadda take cin abincin. Ganin ta daina ci ne ya harare ta ya ce, "Me haka?" A hankali ta ce mishi, "Ni na ƙoshi." Haɗe rai ya ce, "Sai kin cinye shi gaba ɗaya, ai ke na siyowa." Baki ta zumburo ta matso ta ci gaba da ci a haka har suka gama. Ita ta tattare duk abubuwan da suka je ta je waje ta watsar da su. Hannunta ya kamo yana kallon fuskarta ya ce, "Kin manta me ya kawo ki ko? Kin manta me ya kawo ki ko? Wato kina nan kin maƙale min sai wani jin ɗumin jikina kike." Haɗe rai ta ta ɗauke kai kamar bata ji shi ba. Murmushin shi mai kyau ya yi. Ya ja ta suka tafi ɗakin da ya zuba kayan nata. Ce mata ya yi, "Ki ɗauko duk abin da kike son za ki ɗauka," sannan ya sake mata hannu. Ƙarasawa ta yi ta ɗauko ɗan kwalin da kayan yake ciki. Hannu ya sa ya amshe shi daga gunta. Kallon mamaki ta bi shi da shi. Wai wannan ya yi abin da ta sani ne ko kuwa? Har wani ma taimaka mata yake ya ɗaukan mata kayan da ta ɗauka. Kallonta shi ma ya tare da yin murmushi ya ce, "Kina kallewa a Jidda miji ko? Za ta dawo ne." Ya kamo hannunta kawai, ƙin tafiya ta har sai da ya juyo yana kallonta ya ce, "Menene kuma?" Ya faɗi tare da ɗage mata gira. Zaro ido ta yi kamar mai shirin kuka ta shagwaɓe ta ce, "Ya Abu, ni ba na son tafiya, ni na fi son zaman nan kawai a nan, kai ka tafi." Sai da ya tsaya na ɗan wani lokaci yana kallonta bayan ta gama magana sannan ya yi murmushi ya ce, "Har kin manta da gidan matata ne nan ko? Kuma masoyiyata, don haka dole mu fice mata daga gida." Haɗe rai ta yi ta tsuke baki jin abin da ya ce mata. Ƙwace hannunta ta yi daga nashi ta yi gaba abinta, dariya ma ta bayi shi ma ya biyo ta a baya. Yana danna lock ɗin motar ta buɗe ta faɗa a ciki, shi ma bai ce mata komai ba ya buɗe ya shiga yana murmushi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku kamar yadda kuka sani, Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake ce muku bisalam.